Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 12. Sauke ta ya buɗe bayan motar shi wadda ya dawo da ita. Sannan ya fito mata da farin teddy mai riƙe da jan hat a cikinsa, a jiki an rubuta "Raina at 3". Ta karɓa cike da murna, sannan ta rungume a ƙirjinta tana tsalle. "Thank you, Daddy." "You are welcome, my queen." Hannu ya saka ya ɗauke ta da ɗan dolly'n nata wanda suka yi kusan tsayi ɗaya, yana faɗin, "Mu je ciki ki ga sauran gift ɗinki ko?" "Ye, na gode, Daddy." Ta fara zillan daɗi a jikinsa kamar wacce take akan doki. Sai a lokacin hankalin shi ya dawo akan Yasir da ke tsaye a wurin yana bin su da idanu. Lokaci ɗaya Alhaji Tahir ya haɗe fuska tare da watsa mishi wani irin kallo kafin ya wuce ciki da sarauniyar shi akan kafaɗa. "Ina yi ne kawai domin in samu kuɗi na, Umman Yasir, amma bana ra'ayin waɗannan kalolin bidi'o'in. Haba, a ce abu duk shekara babu fashi, har na wata 6 fa sai da ya saka aka yi mata." Ta san akwai ne ya saka ake yi, amma ko da a ce tana da shi, da za ta yi ɗin. Ita kam abin ya yi yawa, bai ba ta sha'awa ba. Amma da sadaka kuke mata kawai a ranar birthday ɗin, ko kuma idan an yi bikin wannan shekarar, a wata shekarar kuɗin sai ku bayar a yi mata addu'ar neman albarka a rayuwarta. Ina ƙoƙarin yin hakan, tunda duk abin da na ce ba fasawa za su yi ba. Kayanta ma idan aka cire, akwai wani gidan marayu da nake kai musu, sai a haɗa musu da wani abu. To hakan ya yi, Allah ya yi mata albarka ya ƙara shirya mana zuri'a. Tarbiyya ne a wannan zamanin ba abu ne mai sauƙi ba. Dole sai ka dage, sai kuma ka haɗa da addu'a. Matse baki tai tana gyara kek ɗin da ta gama yin decoration ɗinsa. Ta kalli Saudat. Tana so ta buɗe mata cikinta ko da za ta samu mafita, ko da za ta samu shawara, ko da rage damuwarta ne ta samu ta yi. Amma bata san ta ina za ta fara ba. "Umman Yasir," ta kira ta da wata irin murya, wanda aka yin sa ta raba hankalinta biyu daga jikin kek ɗin da ta gagara gasgata cewa akan idanunta aka yi shi, domin tun daga farko har zuwa ƙarshe a gabanta Hajiya Fauziya ta yi. Ta ɗora idanunta a kanta. "Na'am." Ajiyar numfashi ta yi, kana ta ce, "Abban Raina ya, me kuma na yi?" Ya ce yana shigowa kicin ɗin ɗauke da ‘yar gudaliyar shi. Miƙewa ta yi. "Babu komai, sannu da dawowa. Yawa matar aljanna." Ya ƙaraso yana sumbatar goshinta, ya matso da Raina ma da nufin ita ma ta sumbace ta. Amma mugun kallon da Fauziya ta watsa mata ne ya saka ta juyar da kanta daga kallon nata baki ɗaya. "Daddy, mu je a yanka kek ɗin," ta ce, domin su bar kicin ɗin gaba ɗaya. "Shikenan, bari na canza kayana ko?" Ya yi ƙoƙarin sauke ta, amma fir ta maƙale shi ta ce ba za ta sauka ba. Sai a wannan lokacin Saudat ta yi ƙoƙarin gaida shi, sai dai ko a jikinta, domin ma hankalinsa baya kanta kwata-kwata. "Fauza, me kika yi ma yarinyar nan a bayan idona?" Ya bi ta da kallon tuhuma, ganin tsoron da ke tattare da idanun Raina. "Ni babu abin da na yi mata, amma Allah ya ƙi ki shiga hannuna, Raina." Ya ware idanu. "Oh, a gaban idanuna kike faɗar haka, Fauziya? Ka tambaye ta abin da ta yi tukunna. Me ya haɗa ta da Iyami? Ai gashi da ta san ba ta da gaskiya, ai ɓuya take yi a jikinka." Ba wai dan ya ji laifin da ta aikata ba ya tunzura, sai kawai dan ya san me ya haɗa ta da wacce aka kira da Iyami, tunda yana da tabbacin Iyamin mai aiki ce. Masu aikin da ya kafa musu sharaɗi a kanta, kuma duk wacce ta tsallake wannan sharaɗin to a bakin aikinta ne. "Me ya haɗa ki da ita, Rena?" Shiru tai tana cin farcen hannunta, cike da fargabar kada daddyn nata shi ma ya hukunta ta. "Ta yi min rashin kunya ne, shine na ce uwaiki." A tare Saudat da Hajiya Fauziya suka riƙe baki cikin kaduwa, domin ba su san da wannan zancen ba. Sai dai za su iya cewa tambayar da Alhaji Tahir ya yi wa Raina shine abin da ya fi kaɗa su fiye da wannan nannauyar ashariyar. "Wace irin rashin kunya ta yi miki?" Shine abin da ya tambaye ta kaɗai, ba wai yana hukunta ta akan laifin da ta yi ba. "Ti, fi sabilillahi baka ji abin da ta ce ba ne? Ni na koya wa Raina ashar ko dai ba za ka tambaye ta a ina ta koyo ba?" Ya buɗe baki zai yi magana ya dubi Saudat da ta kafe idanunta akan kantar kicin ɗin. Tana jin dama ta dawo tsuntsuwa ta yi filfil ta tashi ta bar musu wurin. Sai kawai ya fasa, suka juya da Raina suka bar mata kicin ɗin. Yayin da kafafun Fauziya suka gagara ɗaukar ta, ta koma kan kujera ta zube. Idanunta a jikin ƙofar kamar sun fita sun barta da taban zagin ne a gurin. Na shiga uku. Bakinta da na mahaifinta har kunne, hannun Raina cikin na Fauziya, nata kuma cikin na Tahir suke yanka kek ɗin bayan an ƙirga musu daga ɗaya zuwa uku. Nan kuwa wuri ya ɗauki tafi da sowa.
DJ ya ci gaba da aikinsa. Duka su ukun suna cikin shiga ta alfarma, musamman ita da ake taron saboda ita, wadda take cikin wata buɗaɗɗiyar riga mai walwali iya gwiwa, kalar green. Kanta akwai tiara kalar rigar, sai kuma wani ƙaton teddy fari mai ratsin ja a hannunta. Kek ɗin ya fara yankawa ya kai bakin Rena, ta gutsura, sannan ita ma ta karɓa ta kai bakin mahaifinta. Ya ci ya goge hannunta saboda kada ta ɓata jikinta. Kafin nan aka shiga haska su da kyamarori. Gaba ɗaya sun ma manta da duniyar Fauziya a wurin, wanda ita ma a nata ɓangaren ta manta da tasu duniyar. Cikin gidan akwai haske sosai, amma gaba ɗaya garin yayi baƙi ƙirin, ga hadari sai ƙugi yake yi. Kiɗan da ya cika falon ya hana su jin buƙatuwar da ruwan sama yake da shi domin ya sauka a ni'ima. Ji take yi kamar duk girman gidan kamar so yake yi ya matse ta. Numfashinta yana neman kasa mata. Ga zufa da take yanko mata a cikin sanyin AC da kuma ruwan da ya kece a yanzu kamar da bakin ƙwarya. Dama sanin cewa lokacin damuna ne ya saka su yin hidimar a cikin gida gudun saukowar ruwa. Ta fara takawa a hankali, sai dai tana jin ƙafarta kamar ba za ta iya ɗaukar ta ba. Sajiya Farida da suka gama kashe hoto yanzu suka nufo ta suna maganganu, sai dai ba za ta iya fayyace me suke faɗa ba, ba ma za ta iya gane su waye a kanta ba. Ita dai kawai ta san ganinta yana disashewa a hankali, har ta daina ganin komai, ta daina jin motsin komai, sannan ta daina tunanin komai na wani lokaci. Baki ɗaya mutanen falon kowa ya yi kanta. Alhaji Tahir bai san lokacin da ya dire Raina a gurin ba. Ya shiga tutture mutanen da suke tsaye a hanyar shi ta ƙarasawa gare ta, sannan ya zube akan gwiwoyin shi yana bubbuga fuskar ta cikin tashin hankali da kuma firgici. Robar ruwa da ɗaya daga cikin mutanen ta yi hankalin miƙowa ya karɓa ya shiga shafa mata, amma ina, babu numfashi. Ganin ɓata lokaci ne kawai ya saka shi ya cicciɓe ta da zungureren cikin nata suka yi hanyar waje da gudu, mutane kuma suka bi su yiwu. A cikin ruwan nan, ga yara, mura ta kama su a ɗora min jinya? A'a, sai dai idan ya lafa ko kuma gobe maji. Hajiya Jummai ke wannan bayanin bayan Alhaji Tahir ya cicciɓi Hajiya Fauziya sun yi asibiti. Daga farko sun bi su yiwu, kamar sun damu, amma yana shiga cikin mota da ita duk suka dawo ciki. Abokan arziki kam da suka gayyato duk sun bi su a baya cikin motocinsu, sai matan 'yan uwan shi da aka bari kawai da yaransu. Kek ɗin da aka fara yankawa ma suke ta kasawa a tsakaninsu da ma sauran kayan taɓa kalashi. Sai kuma su Saudat waɗanda suka kasance ba su da abin hawa, kuma ƙarfin ruwa ba zai bari su fita har zuwa babban hanya kafin su samu abin hawa ba. Amma hankalinta da kuma Yasir a matuƙar tashi yake, gani suke yi kamar ba za ta tashi ba. Amma fa duk cikin wannan tashin hankalin bata ga Raina ba. Lokacin da iyayen nata suka fita ta bi su tana kuka aka ɗauke ta, amma tun daga lokacin bata sake ganin ƙyallinta ba. Sai dai babu wanda ya lura, ta kansu kawai suke yi. Musamman suka dinga ɗauko ledoji da kuma foil paper a kicin suna kunce duk abin da suke buƙata a wurin, domin suna da tabbacin birthday ɗin ya watse. Ƙarasawa ta yi wurin da Yasir ya haɗe kan ƙannensa yana nutsar da su wuri guda, saboda banɗashen da ake yi ya fara jan hankalinsu. Ta taɓa shi, "Ka ga Hafsatu?" Miƙewa ya yabi ko ina da kallo, sai dai kuma bai ganta ba, babu ita babu alamunta. Ko sun tafi tare? Ta girgiza masa kai. Ta yani mu duba ta, ba da ita aka tafi ba. Sai da ya kashe masu Suhail wani domin ya fi Sabir kwaɗayi da fitina, kafin suka raba hanya wajen neman ta. Suna barin falon ƙofar falon ta buɗe, duk idanun wanda suke ciki yayi wurin. Kar dai a ce ta farfaɗo ne suka dawo. Amma ganin yaran da suka fara shigowa ne ya saka su sauke ajiyar zuciya. Hajiya Hauwa ce ta biyo bayan su, tana karkaɗe ruwan da ya taɓa ta daga mota zuwa cikin gidan. "Amma baki iya kiwo ba wallahi." Cewar Hajiya Farida da ke lulluɓe kajin da ta tattare kamar babu a gidanta. "Kada ki ce min dai har an ci an cinye babu ne, don Allah. Aiki ne ya min yawa a ofis wallahi." Ta ce tana ƙarasowa kusa da su. "Ko zama fa ban yi a gidan ba, daga canza kaya kawai ne na kwaso yaran muka zo." Ba wannan ba, show muka sha. Acting dai ko a Bollywood albarka. Mutuniyar fa ta iya shi. Ta bata hannu suka tafa kafin ta ce, "Don Allah ba ni na sha. Yau kuma wani episode kuka gani?" Ina irin scene ɗin nan da mace za ta yi suman ƙarya ta ɗaga hankalin miji. Shi kuma ya tattare ta ya ɗora a kafaɗa sai ta kan nema muguwar surukarta idanu na murmushin cin nasara. Hajiya Hauwa ta gyara zama tare da gyaɗa kai. To fa episode ɗin aka gwada mana a zahiri. Nan suka sa shewa tare da tafawa. Hajiya Hauwa ta taɓa baki. Cikin ranta tana takaicin missing wannan show ɗin da ta yi. To mu ne mugayen surukan kenan? Hajiya Lubabatu ta tambaya. Tana saka abin da bai samu shiga cikin jakarta ba a cikin jakar babbar ‘yarta. To waye sani?
Idan ma an kanne mana idanun mu dai bamu gani ba. Hajiya, na ce ban ga Raina ba. Saudat ta ce daga bayan kujerar da Hajiya Jummai ke zaune. Idan ma zuciyarki ce baki gani ba, ina ruwana, shine zaki wani tsaya min a kashe keke kamar wata sa'arki. Ta ce tana juyowa a fusace. Amma a shariyar da ta mulmulo mai zafi yasa duka suka dawo da hankalinsu zuwa gare ta. Bata kai ga wucewa ba Hajiya Saude ta sake narko wata. Ke Saudatu, uban waye baki kayan da ke jikinki? Hajiya Hauwa ta tambaya tana kallon leshin jikin Saudat, wanda ya bayyana saboda cire hijabinta da ta yi da ya jike ta kai shi kicin tun ɗazu ta shanya. Damuwar gabansu ya sa ba su kula da ita ba sai a yanzu. Gwada Saudat ɗin Hajiya Farida ta yi da yatsa, sannan ta juya ta gwada Hajiya Hauwa da ke sanye da irin lace ɗin sak, kafin ta tuntsile da dariyar shaƙiyanci. Uban waye ya kyautar da ashoben shi a cikin ku bai sanar da ni ba, ya saka ni anko da mutanen karkara? Ni dai yau ban fito a sa'a ba. Kafin ta kai aya Hajiya Lubabatu ta fara girgiza mata hannu, ganin tana neman wuce gona da iri. A'a, kama kanki. Kama kanki ki iya bakinki, baiwar Allah. Idan ba karanta da rowa ba, wa ya aike ki sutura ta tsawon shekaru 3 kuma ki sako ta yau? Kayan da aka yi amfani da su a ranar sunan ya sannan ki sako su a ranar birthday ɗinta. Ba za ta iya jira su gama musayar yawun da ke tsakaninsu sannan su ba ta amsar inda Raina take ba. Don haka ta kawar musu da shakkun da suke da shi. Hajiya Fauziya ce ta bani, kuma ya daɗe a gurina, ba kwance ba ne. Yanzu haka kuma ‘yarta nake nema na rasa. Mun duba baki ɗaya gidan da kuma ma'aikatan ba mu ganta ba. Ko dai mahaifinta ya ɗauke ta, suka furta a tare. Hajiya Farida ta fara shan jinin jikinta, domin rikici in dai ba da kai ake yi ba akwai daɗin kallo. Tana tsoron wani abu ya ritsa da ita a cikin gidan nan domin Tahir ba mutunci ne da shi ba, musamman akan ‘yarsa. Kamar ta tambaya a kunnen shi, sai ga kiran shi ya shigo wayar Hajiya Lubabatu. Tsawa ta daka ma yaran da ke hayaniya tare da saka yatsa akan bakinta. Nan wurin yayi tsit kafin ta danna kiran nasa. Hello Tahir, ai ina ƙoƙarin kiran ka ya ƙi shiga. Yaya Fauziyar, ta farfaɗo? Mu ma ga mu nan muna hanya. Yarinyar ta da take gefe da ƙyar ta iya kunshe dariyarta domin jin yadda mahaifiyarta ta yanko ƙarya. Ga muryarta da ta canza zuwa cikin damuwa lokaci ɗaya. Ta cikin wayar Tahir ya ce, sun shiga da ita tiyata kafin a rasa abin cikinta. Don Allah adda, idan akwai waɗanda suka rage a gidan nan su duba mana Raina a zo mana da ita. Daga jin muryar shi ka san ya ci kuka ya ƙoshi. Kafin ta sake cewa komai ya katse wayar. Nan suka bazama neman ta har ɗakunan sama amma shiru. Zuwa lokacin kam da gaske hankalinsu ya tashi. Don haka Yasir ya fita cikin ruwa ya sanar da security ɗin gidan. Babu ɓata lokaci kuwa suka sako rigunan leda da torchlight suka shiga zagaye gidan gabaki ɗaya. Haske ya dallara ma abin da ya gani, yana motsi a cikin duhun rumfar wurin. Ta rintsa idanu tare da kare fuskarta da hannu. Sai ya sauke hasken kana ya ƙarasa wurin cikin sassarfa. Sake haska ta yayi da isarsa domin ya tabbatar da lafiyarta. Kayan jikinta da ya kasance kalar rigar jikin shi a jike, amma har ta fara bucewa saboda daɗewar da ta yi da samun mafaka. Sai kuma ƙaramin kek ɗin da ta ɗauko shi sukutum ta ajiye a gabanta. Ga hannunta na hagu cike da kek ɗin da shi yayi dama-dama. Me kike yi a nan? Ya tambaye ta a dake. Hannu ta ɗan ɗaga mishi don ya gani da idanun shi. Kate, Kate ina ci, ta ce da muryarta da take rawa, sannan kuma ga tsoro da yanayin sanyi. Ya san magana da ita ma ɓata lokaci ne, don haka ya riƙo hannunta mai kyau ɗin. Ƙoƙarin turjewa ta fara yi, "Anti, duka ta hana cin kek." Sai jikin shi ya yi sanyi, musamman da ya tuna halin da antin take ciki. Yanzu idan wani abu ya same ta, tabbas ko da wasu sun riga Raina kukan rashin ta saboda ƙarancin shekarunta, amma babu wanda kuka da kewar shi zai yi tsayi kamar nata. Baya yi mata fatan tashi cikin maraicin uwa, domin wahala yake da shi, duk irin daular da kake ciki kuwa. Mu je zan bata haƙuri, ba za ta dake ki ba, kin ji? Gyaɗa mishi kai ta yi, musamman da ta tuna cewa ɗazu ya roƙa mata antin bata dake ta ba, don haka yanzu ma sai ta bi shi. To ɗauko min kek ɗin. Babu musu ya ɗauka. Goye ni. Sai da ya ja numfashi kafin ya tsugunna a gabanta, ta hau bayan shi ta kwanta luf, domin sai yanzu ta fara jin sanyi na ratsa ta. A haka suka isa falon, yadda mutanen ciki suka yi kansu yiwu, bai samu damar sauke ta ba. Hajiya Lubabatu ce ta fizgo ta da ƙarfi har sai da ta saki ƙara ta ce, "Ke, sake ni!" Bata saurare ta ba, ta raba ta akan kafaɗarta, sannan ta fara bin Yasir da kallon tuhuma. A ina ka samo ta, Yasir? Saudat ta tambaya. Ya buɗe baki zai bada amsa Raina ta amsa da cewa, Yatir ne ya kai ni cin kek. Sai ya ɗan waro ido, Jin yadda ta juya laifin a kansa. Kiran Alhaji Tahir ne ya sake shigowa, don haka ba su ba wa abin da ta ce muhimmanci ba, tunda a gaban idanunsu ya fita nemo ta, don haka ba su kawo komai a ransu ba. Suka yi shirin tafiya asibiti domin ruwan ya tsaya gaba ɗaya. Tsakanin gini da rusau, tsakanin rayuwa da mutuwa, wani ɗan sanyi ne mai sosa jiki ya ratsa ta kafin komai ya fara. Tana jin sa a sihirce, yana shigar mata har cikin ƙasusuwanta da kuma ɓargonta. Idanunta a rufe, zuciyarta na kaɗawa kamar ta mutumin da ke neman gudu, amma ƙafafuwansa sun sarƙe da igiya. A hankali wani haske mai sanyi ya fara bayyana a cikin duhun zuciyarta. Muryoyi masu nisa suna yi mata raɗa a cikin kunnuwanta. Tana ƙoƙarin buɗe ido, amma gaba ɗaya sun yi mata nauyi. Tana so ta motsa hannunta, amma tamkar an ɗaure ta da ƙarfe. Sai zuciyarta ta hau bugawa da ƙarfi, da sauri da sauri, da kuma ƙarfi da azama. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya hau karkarwa, haƙoranta suka matse da ƙarfi, fuskarta ta tsime, ta soma jan numfashi a wahalce. Fauza, kina ji na? Alhaji Tahir ya damƙi hannunta, sannan ya shiga girgiza ta a hankali. Kamar idan ya kira sunan nata za ta buɗe baki ta amsa masa komai ya dawo daidai. Alhaji Kalabu da suke tare a ɗakin ne ya yi dabarar danna abin kiran likita daga jikin gadon da take kwance. Babu ɓata lokaci sai ga su da gudu sun shigo har su biyu. Convulsion, likitan ya faɗa yana kallon agogo. Postpartum eclampsia, magnesium sulfur, yanzu. Ɗayan ya bi umarninsa, ya shiga haɗa abin buƙata, domin sun tsammaci hakan daga gare ta, ganin yadda jininta ya hau, ga kuma yanayin da aka kawo musu ita asibitin. Shi kuma ya fara lallaɓa Alhaji Tahir ya fita ya ba su wuri, domin baki ɗaya ya gama rikicewa. Cikin mintuna kaɗan aka ɗora mata drip, aka saita na'urorin kulawa. Hancinta na yoyo, idanunta a buɗe, amma ba ta ganin komai. Jikinta na rawa kamar wacce take tsaka da cin karo da wata duniya mara iyaka. A can cikin zuciyarta kuma tana jin wata murya mai sanyi, mai laushi. Fauziya, Raina na jiranki. Mama ta zo duniya, amma ke ce kike da ita. Na yi alƙawari. Luf, idanunta suka koma suka lumshe, a hankali jikinta ya saki, ta ja dogon numfashi kafin a hankali numfashin nata ya daidaita. Tsoro yake yi kada yanzu ma ta sake tashi a yanayin da zai ɗaiɗaita zuciyarsa. Duk da cewa yana da jibgin ayyukan da ba su rabuwa da shi a kullum, duk da ba rasa masu kula da ita aka yi ba, amma ya gagara matsawa ko nan da can. Ya kasa ci ko kuma shan komai, sallah ma a ɗakin yake yi. Idan wani abu ya samu Fauziya, yaya zai yi da jaririyar kwana 2? Yaya zai yi da Raina? Ba wannan ba ma, yaya zai yi da shi kansa? Ummi ce ta shigo da basket ɗin abinci. Ya share hawayen idanunsa tare da jan hanci, kafin ya gyara zama yana yi mata sannu da zuwa. Ƙura masa idanu ta yi. Ya ɗan faɗa ya zabge a cikin kwanaki 2 kacal, kafin ta saki murmushin da bai kai zuciyarta ba. Idan damuwar da kake ciki har ya kai ka dawo haka Tahir, ni kuma na ce menene a matsayina na mahaifiyarta? Kallonta ya yi sheƙeƙe, ba don matar nan ita ce ta haifi Fauziya ba, da sai ya ce ba ta da hankali. Yaranta nawa? Yanzu ko mutuwa Fauziya ta yi ai ba ta da asara, amma shi kuma ita kaɗai yake da ita, kuma baya jin akwai kamar ta a faɗin duniya. Ta ina ma zai fara hango rayuwar Raina a hannun kishiyar uwa? Gashi cinye min nan yanzu. Ta katse tunanin shi ta hanyar miƙa masa plate mai ɗauke da tuwon samo miyar taushe. A ƙoshe nake Ummi, ya faɗa a ƙasan maƙoshi. To za ka fita ka bar min ɗakin nan kuwa. Kuma ina da hurumin shari'a da kai akan dalilin da yasa kuka bari hawan jini ya yi mata tsanani haka, har ya jawo mata sarƙewar haƙori ba tare da sanin mu ba. Idan Fauziya tana da ƙaramin tunani, kai ma shi gare ka? Karɓar plate ɗin yayi, yana jin nauyin ta na ƙaruwa a kan shi. Nan ya shiga tariyo abin da ya faru a watannin baya. Tabbas yana da laifi a cikin damuwar ‘yarta. Da ya fahimci tsananin da take yi a kan Raina, da yake ganin kamar santa ne ba ta yi, ga wasu salon takurawa da ta daɗa ɗora mata da sunan tarbiyya. Ya yi kuskure da ya biye mata suka dinga samun saɓani da tsohon ciki a jikinta. Amma gani yake yi komai lokaci ne, kuma a hankali Raina za ta girma, za ta yi hankali, za ta yi ilimi, kuma duk wani rashin ji za ta bar shi. Duk wannan aikin lokaci ne kawai zai nuna musu shi, kuma kowa da haka yake farawa. Yana gama cin abincin ta fita da kwanon, ba tare da ta sake ce da shi komai ba. Babu wata nasiha ko darasi ko kuma faɗakarwar da ya wuce halin da ya shiga a yanzu. Idan bai canza daga wannan ba, to ta yi imanin babu abin da zai sauya Tahir. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga.
Don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.